A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina habibina wa shafina maulana Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. A yan uwa baki ɗaya, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da warhaka. Musamman mabiya channel namu na Taskar Asirai Malam TV da TikTok TAM Basiru Nigeria, Taskar Asirai Malam TV da Facebook page namu TAM Basiru Nigeria Limited. Wato yau cikin ikon Allah gashi mun zo da muku da wani sirri babba wanda ina ga bamu taɓa kawo sirri irin wannan ba, saboda wannan sirrikoki na manyan bayan Allah ne na waliyai. Sirri ne na Da'iratul Fadili, sirri wato wanda akwai da'irori da dama, akwai Da'iratul Ihadati, akwai Da'iratul Kulliya, akwai Da'iratul Muhammadiyya, suna nan da'irori da dama, yana nan kaman kannashu ne. To wannan Da'iratul Fadili ne, ƙaraman Da'iratul Fadil ne, amma kowane irin buƙata da ake da shi babba ka ɗauke sa insha Allahu za a yi mamaki cikin gaggawa. A farko wannan sirri yana so inda hali a yi azumi, saboda aikin kwana 9 ne, yana da kyau a haɗa da azumi akan kowane irin buƙata. Sannan ana samun fararen kaya a saka da turaren alƙali 10 lokacin aiki. Kuma ana wato ana abin da ya shafi wato saka samun keɓantaccen waje, irin mutum ya ɗan fita daga cikin jama'a haka, ko kuma dai ko da ma yana cikinsu ya zama ko yana irin masallaci ko wuri da dai zai kaɗaita ya zamana. Kuma ba a son irin faɗe-faɗe kamar musamman ma mutum ya yi ta maganganu da ya shafi saɓon Allah, duk ba a so a cikin wannan riyada na aiki. To farko wannan hatimi da ake gani na musallasi, ana wato musallasin turabi, ana rubuta shi a yanda aka ga gefen, sannan an sa ya hayyu ya qayyumu, a gefe-gefe kuma aka sa alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. To haka za a rubuta shi, sai a yi laya, sai a saka a cikin aljihu. Yawwa, to farko sannan bayan haka shi wannan sirri bayan ma wani buƙata na daban yana wato kawo arziki, jalabi na arziki da kuma wato wadata. Sannan yana kawo wato karama da wato soyayya tsakanin mutane, ko in ce tsakanin halittun Allah ma gaba ɗaya duk gunda mutum yake. Kuma ana samun dukiya mai tarin yawa. To farko kafin ka ainihin wato in ka zo ka zauna za ka yi aikin, kafin ka fara komai za ka fara bismillahir rahmanir rahim, ya hayyu ya qayyumu badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami ya hayyu ya qayyumu bi rahmatika astagisu. To ana shi ake fara karantawa ƙafa 174 adadin hayyul qayyum kenan. Sannan shi hatimin bayan an rubuta an sa an yi laya an sa na aljihu, wato ana sake rubuta ƙafa ɗaya kafin kuma a yi aikin, sai a yi wanka da hatimin, a yi wanka. Za a rubuta shi ƙafa ɗaya a yi wanka. Sannan kuma wajen rubuta hatimin ma na wankan ana haɗawa da wannan rubutu, wannan karatu da muka yi yanzu daga kan bismillahir rahmanir rahim, Allahu hayyul qayyum badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astagisu. Ana rubuta shi ƙafa 174 da hatimin ƙafa ɗaya, sai a wanke shi, za ana wanka ko kullum a rubuta ya wanka, ko kuma shi kaɗai za a ƙara ruwa duk lokacin da za a shiga, duk lokacin da za a yi wannan ayyukan za a yi wanka da shi. Kuma kada a manta ana ta'ammali da turaren alƙali 10. Yawwa. To bayan haka Sai kuma yanda za a yi ake aikin ɗin, kuma ana iya fara aikin kowane rana. Yawwa, za a fara karanta astaghfirullah alazim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 70, sai fatihatul kitabi 100, sai ka ce hadiyanka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine miftahul zikiri, wato shine mabuɗin wannan aiki kenan da za ka yi. A kuma kullum ga adadi da zan yi bayani yanda ake, tsawon kwana 9 ake yi. Ranar farko, kowane rana za ka iya fara yi, ko ranar Lahadi ko Juma'a ko Litinin za ka iya fara yi. Yawwa, ranar farko za ka karanta ya hayyu ya qayyumu 1111, sai kuma ka karanta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 111, sai kuma ka roƙi buƙatanka. Aikin bai da wahala, ka gama kenan. Sai kuma washe gari rana na biyu, ya hayyu ya qayyumu 2222, sai kuma alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 222. Yawwa, sai kuma rana na uku, ya hayyu ya qayyumu 3333, alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 333. Sai rana na huɗu, ya hayyu ya qayyumu 4444, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 444. Sai wato rana na biyar, ya hayyu ya qayyumu 5555, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 555. Sai rana na shida, ya hayyu ya qayyumu 6666, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 666. Sai rana na bakwai, ya hayyu ya qayyumu 7777, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 777. Sai rana na takwas, ya hayyu ya qayyumu 8888, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 888. Sai rana na tara, wanda shine rana na ƙarshe kenan, ya hayyu ya qayyumu 9999, sai alif lam mim Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum 999. Yawwa, sannan duk bayan sallan farilla kuma, duk bayan sallan farilla akwai wurdi da zaka na yi 117. Zikirin shine wanda muka fara karanta daga farko, shine Allahu hayyul qayyum badi'us samawati wal ardi ya zal jalali wal ikrami ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Shi za ka yi duk bayan sallan farilla 174 adadin hayyul qayyum. Kuma wannan aiki da na maza da mata duka za su iya yi, muddin akwai tsarki, akwai tsarkin wajen yi da kuma kiyaye duk sharaɗai. Sannan an gama, ana iya rana na goman kenan, ana iya yin sadaka da abin da ya sawwaka. To wannan sirri wallahi wallahi duk wanda ya yi sa sai ya ce alhamdulillah. Sirri ne da aƙalla ya fi shekara 7 a wajena, kuma na yi aiki da shi sosai akan bukatu ma na mutane, kuma alhamdulillah. Duk wanda yi zai mana addu'a da fatan alkhairi. To yan uwa, a nan za mu dakata. In yau ne farkon zuwan ka channel namu, ka yi sharing, ka yi liking, ka yi subscribing. A TikTok kake gani shi ma ka yi following, kai sabo ne ka yi sharing wa mutane ko da mutum 15 ne. Haka in a Facebook page namu kake kallo, TAM Basiru Nigeria Limited, a ainihin mana a yi following namu kai sabo ne, sannan ka yi liking, ka yi sharing domin amfanin al'umma. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.